Girman Allah, duk abin da muka nema na ɓangare da ƙasa, ba gida za mu yi ba na kwanciya, a yi haƙuri inda ke da kwai a ba da, ba wai kyauta ba, shi ma a biya compensation, za a biya haƙƙi don ƙila wani wurin na gado ne, amma abu ne wanda duk wanda ya bayar wallahi ya sadakar jariya. Duk inda mutane su samu aiki, aikin yi, samu waraka, samu ɗaukaka da sauƙin rayuwa, to wani abu ne wanda duk da ka anshi kuɗi wallahi ka yi sadaka. A tambayi shehunne ga sunan, za su iya ba da bayani akan wannan.
Saboda haka ya ga ya kamata faɗaɗa. A gurguje a yi abubuwa da dama, musamman guda huɗu. Na farko ya ce a yi babbar katafariyar airport, wato gini na jirgin sama, zauren da ake amsar baƙi ana musu maraba in sun zo, da kuma waɗanda ake sallama su a musu sallama. Shi kuma wannan zaure babba ne sosai, ainihin ainihin irin wanda kake gani in ka je Dubai. Yana da ƙasa, yana da sama. Ba na tsammani in ka cire Port Harcourt da Lagos da Kano da Abuja, ba na tsammani akwai airport ɗin da ke da sama da ƙasa. Akwai su wasu ɗaya ko biyu, to amma irin wannan na daban ne, wanda fasinja mai zuwa ya bi ta ƙasa, mai tafiya ya tafi sama. Da dukkan na'urorin da kuka sani na zamani za a sa a wannan wuri. Wannan kuma ya wanzu ne saboda ya riga ya sansanin sojojin jiragen sama a nan Katsina don ƙara tsaron al'umma. Saboda haka ya ce maimakon riƙa cakuɗa, su suna aikin ko ta kwana, suna kuma aikin maza-maza. To ba zai yiwu ba su suna sojoji suna harba bindiga, mu kuma muna 'yan kasuwa da masu zuwa barka da masu zuwa suna da masu zuwa ɗaurin aure da ganin gida da makamantansu, muna cakuɗa, kada aikin ya zo ya tsami nasu su soja.
Sai ce a raba. Saboda za mu ban sojojin jiragen sama da ake ce Air Force, za mu ban masu wannan wuri inda muke yanzu, mu kuma za mu koma can. Ginin babba ne mai ƙayatarwa, sai an gama. Akwai tasawirar ginin a nan baya aka gaya mani. Sannan bayan wannan za mu yi wuri na dakon kaya, kayan wato da masu ruɓewa da kuma waɗanda suke ba su ruɓewa, da amfanin gona da ma kowane irin kaya da ƙarafuna da magani da makamantansu, wanda cikin gaggawa za a sa jiragen sama a kai su a wuraren da ake buƙatar kaiwa ɗin. Misali, na tuna an taɓa tambaya ta don me sanya in ina cewa a jinginar da filayen jiragen sama ba a jinginar da Katsina ba. Na ce to ai ana iya jinginar da Katsina, wato dai shi filin jirgin sai yadda ka yi amfani da shi. A nan Katsina akwai dam dam sun fi 37 a wani lokaci 2006 na ƙirga, yanzu na san sun kai 50. Duk waɗannan dama-daman da gwaigwaye da sulma da duci da mashi da gasunan sabke da makamantansu da zobe, idan da mutane suka fara yin ko kuma za su iya yin noman tumatiri, tattasai da albasa makamantansu, to ana isa su a jirgin sama cikin awa 5 a kai su tarayyar Turai ko kuma a kai su wato ko ƙasar Saudiyya misali. Kuma a nan za ka samu kuɗin shiga na dala wadda ake nema ɗin nan, kowa ke nema. Kuma za ka iya masa su daga nan kai su Lagos cikin 'yan mintuna kaɗan ka je, maimakon a kwana 2 a hanya za a je Lagos a kai tumatiri, rabi diyar ƙare a kan hanya, 'yan kwanta-kwanta su kwanta da makamantansu. Saboda haka sai a kai su a jirgin sama kuma dandanan a je a samu biyan buƙata a sai da duka, ba asarar rabi ba, rabi su dawo. So wannan wurin yana da muhimmanci sosai. A ƙasar nan guda bakwai muka ce za mu yi, kuma bakwai ɗin Katsina na cikin bakwai ɗin. Muna ƙara godiya ga Muhammadu Buhari. To bayan wannan kuma akwai wata cibiya ta gyare-gyaren manyan motoci, musamman motocin kwana-kwana. Motocin kwana-kwanan nan ba fa irin na cikin gari ba ne wanda aka saba masu zuwa kashe gobarar kasuwa, a'a, ba irin su ba ne. Wannan gobara abu Allah sauke ka Allah kawo ta ta jiragen sama. Su amfanin su in ba su ba ma a buɗe filin jirgi, sai akwai su suna aiki sannan za a buɗe, kuma iri-iri ne. To irin manya-manya wanda suka fi amfani su ake da ƙudurin cewa wannan wurin za a kwance su, a gyaran su, a yi musu garan bawul, a maida su su yi aiki. To banda su ma har mutum mai trailer ko mai katafila da yake so a gyara mai ko tarakata, duk zai iya kawowa nan gurin a gyara ta koma sabuwa. A da sai an ɗebe su an kai su ƙasashen waje cikin jirgin ruwa an gyara an dawo da su, amma yau za a rinƙa yin su a Katsina. Kuma babban muhimmin abin shine Za a ɗebi ma'aikata aƙalla 1,500. In ka cire ma'aikatar ƙarhe Steel Rolling Mill, wanda lokacin wasu mu suna jami'a, wasu ma na makarantar sakandare, ta hai kowa ɗaukar ma'aikata a nan Katsina. Duk wanda ne ɗan babur so sai da karaɗu a lokacin, duk 'yan Steel Rolling Mill ne masu zuwa gidan PRP suna cin, suna karya kumallo. Dukkaninsu ma ba mai iya zuwa. To ai PRP lokacin sule 3 ake ci abinci. To kana da sule 3 ne kai yanzu? In ba ka hau wannan ka samu aboki yana aiki a Steel Rolling ba, ina kai ina zuwa wannan wake da shinkafa ne da yaji da mai da magi da makamantansu. Amma tana sa salad a nan a wajen ƙofi ke. To wannan wuri zai ɗauki mutane kamar 1,500, kuma za a ci gaba da wato bunƙasa shi. Shi ma wannan babbar cibiya ce kuma na alfahari da ita. Babu ma dai irin ta asali a Afirka ta Yamma, babu, none of its kind. Sannan bayan wannan akwai daɓe sosai wanda zai ɗaukar jiragen sama manya kamar su samfurin 747 a wurin wanda za a yi a nan, shi ma duk za a yi. Har ma da shinge da za a yi, wato fence da makamantan waɗannan abubuwa. To waɗannan abubuwa wani zai tsammanin a'a, me yasa sai yanzu? To shi aikin gwamnati ba haka yake ba, ba lokaci da ake tashi wuf a je a yi ba, sai an yi tsari mai kyau don ya ɗore kuma a samu a gama lafiya. Ina tabbacin cewa fiye da kashi 70 daga cikin 100 na kuɗin da za a yi wannan abubuwa suna ƙasa. 'Yan kwangilan kuma ƙwararru ne, manya ne, masu iya yin abin ne, sai da aka yi zaɓe, zaɓen nagari sannan aka ba su wannan ayyuka. Saboda haka wannan ayyuka za a fara ne a yi su a gama su amfani al'ummar jihar Katsina.